Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata, kashi na 33. Ƙara tausasa muryata ne cikin kuka na ce, "Sanadina kuma baba, ni da bana nan me kuma ya faru?" Baba ya ce, "Wasu mutane ne suka zo, ni ban ma taɓa ganin irinsu ba sai yau. Suka shigo unguwan nan sai hauka suke, suka yi ta harba harba suna neman ki. Duk gidajen unguwan nan babu gidan da basu bincike ba suna neman ki." Na ce, "Su waye su? Hukuma ne ko ƴan gani na iya ne?" Baba ya ce, "Koma ƴan waye ki tafi." Baba ya ce, "Koma ƴan waye ki tafi daga unguwan nan don za su iya dawowa a kowane lokaci." Murmushin ƙarfin hali ne tare da yi ma baba godiya na wuce. Ina tafiya ina nazari, babu yadda za a yi Bello ya fito fili ya sa a nemo mishi ne, saboda ta ƙarƙashin ƙasa yake yin cutarsa. Kuma idan ma ban da wata sahihiyar shaida, babu yadda za a yi ne shari'a da Bello. To wani sabon abokin gaban ne ya bullo haka a lokacin da abubuwa suka yi ma kaina yawa? Wata zuciya ta ce min Mardiya ce. Kaina na girgiza tare da cewa a'a, Umma Affan ce. Ba ita bace, su Amisti ne. Ba su ba ne, Momi ce. Tabbas ita ce, tunda dama ta ce idan aka sake ganina a garin Katsina aka faɗa mata, za ta sabatar da ni. Tabbas ita ce, ba kowa ba, wallahi ita ce ma. Dariya ne tare da cewa na yi gidan ɗanki, ki je can ki kamo ni. Na ƙarasa magana a daidai lokacin da na tsaida Napep, na ce mishi kai ni Goruba Road. Tafiya muke ina kiran wayar Dukku, a kashe dai take har yanzu, amma ina mamakin ya aka yi Momi ta san na zo Katsina. Murmushi na yi, ko ma dai me na tafi wurin Dukku na ga yadda za a yi da ni. Dan na lashe takobin zaman Katsina ko za a kashe ni. Tunani dai iri-iri a zuciyata muka isa Goruba Road. 1000 na ba mai Napep ɗin saboda babu canji. Yana wucewa ni ma na shige gidan. Gidan a buɗe yake, gaisawa ne da mai gadin na wuce ciki. Falon kuma abokan Dukku ne cike, wasu na cin abinci, wasu kuma hankalinsu yana kan TV suna kallon ƙwallo. Duk yanda ake Dukku yana nan ko kuma zai zo, dan baya irin wannan zaman sai idan yana nan ko kuma idan zai dawo daga tafiya. Ban ma kowa magana ba na wuce ciki, kuma su ma babu wanda ya min magana, don ko sallama ban yi ba. Ɗakin da nake zama na wuce na shiga da sallama. Yana nan da yanda na san shi tun farkon farko. Kayana a gefen katifa lullube kamar da yanda aka saba lulluɓe su. Zama ne a gefen katifa na rufe wayata na ɓoye ta, don idan har Dukku ya zo na san zai yi bincike. Kuma bana buƙatar ya san matsalar da ta shafi ahalina da rayuwata saboda wata rana, don ban san inda abin zai tsaya ba. Kuma babu wanda ya san abin da gobe za ta yi sai Allah. Rufe ɗaki ne na wuce bayi ne wanka, bayan na fito na canza kaya. Kwanciya ne na cigaba da tunanin rayuwa irin tawa, sai kuma su Amisti suka faɗo min a rai. Ko sun daina karuwanci yanzu? Allah sarki Hafsa, hatta san babana ya goge ta, taso ita da Amisti su gurje ni su ma. Ko ina labarin Ummu Affan? Ina son sanin rayuwa Anti Soya ba, duk inda ake cire mata kafafuwa akai. Na ji dai da rayuwata, na ga irin wannan rayuwa. Dariya ne tare da cewa, ke ma uwar Dukku har yanzu baki gano inda nake ba? To zo ki ji in faɗa miki. Ina nan gidan ɗan rainin wayan ɗanki, ɗakin shi kwance saman katifa. An tada min jin ina shan iskar AC, babu abin da ya dame ni da zafin gari. Kuma ya zo ya bani abinci mai kyau in ci, ga masu gadi suna gadi na, duk da ɗan caca da kika rena. Ɗanki kuma ya san darajata, to ni ce na samu wannan matsayin. Turo bakina ne tare da gyara kwanciyata, na ce bacci mai daɗi. Tunda na samu na kwanta bacci, har gari ya waye ko fitsarin dare ban farka ba. Wadataccen baccin da na samu shine ya bani damar tashin asubahin farko. Kuma tunda na tashi ne sallar asuba ban koma bacci ba. Wayata na ɗauka, sai dai na kunna maganar mutumin nan da nake tunanin shine ya kwakulewa Anti Mami ido ta mutu. Allah ɗaya gari banban, shi nan magana yake. Da da yare na yake magana zan ji abin da yake cewa, to bana ji sai dai na saurara, amma ba damar na fahimta. Ya zama min dole na miƙe da zuciyata da ƙwaƙwalwata ni ma na ilimi ko don ceto rayuwata daga duhun jahilci. Bayan na gama saurare na kashe wayar na saka ta a gefen katifa na koma ne kwanciya ta. Ban daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ni. Na ɗauki lokaci mai tsayi ina bacci hankali na kwance ban da wata damuwa da ta wuce yunwa. Sai ɗaya saura na farka. Ko da na farka wanka ne na yau alwala, kaya na canja ni yar gayu. Dan ina cire kaya na ajiye a falo za a ɗauka a wanke a goge min. Shi yasa ni kuma kullum sai na canza kaya sau biyu. Idan na yi wankan safe na saka, idan na yi na maraice ma na sake. Bayan na gama sallar azahar na ɗauki kuɗi na fito da zuma in ba mai gadi ya siyo min abinci. Amma ina shigowa falo na ga ɗika-ɗikan kulolin abinci da plate da cokula kamar da yadda aka saba ajiyewa a kullum idan Dukku yana gari. Idan har yana nan haka ake ajiye wannan abinci da rana da daddare. Shi yasa kowane lokaci gidan baya rabuwa da mutane. Kalacin safe ne dai bana tunanin ana kawowa gaskiya, dan bana gani sai dai iya wanda zan karya da shi. Sai da na zuba abinci daidai wanda zai ishe ni, na kai ɗaki na ajiye, sannan na dawo na ce ma mai gadi, wai Dukku baya nan ne? Ya ce min yana nan mana. Na ce to ai ban gan shi ba. Ya ce min yana nan ciki tun ɗazu ya shiga, ƙila bacci yake yi. Na ce ya yi mishi kyau. Na juya na dawo a raina ina cewa me ya faru bai neme ni ba. Wurin mai gadi na sake komawa na ce ya san na zo kuwa? Ya ce eh na faɗa masa. Ya ya ce maka? Bai ce komai ba. Da ya zo ya ce ina nan ne? A'a bai tambaye ki ba. To ya yanayin fuskar shi? Ya yi farin ciki ko ya yanayin damuwa ne? Ya ce ni ban san yayi ba. Ban sake magana ba na koma na ɗauki abinci na ci gaba da ci. Bayan na gama na zo na ajiye plate ɗin a inda na zuba abincin. Ban daɗe da komawa ɗaki ba gidan ya fara ɗaukar taron mutane kamar yadda ya saba a kowace rana. Wannan zama haka za su yi ta yin shi har sai dare ya yi sannan kowa zai kama gaban shi. Hayaniya sai ƙara ƙaruwa take yi, falon sai ƙara cika yake yi, haraba gidan kuwa an cika shi da motoci. Aikin gaddama suka fara kenan, ba su da aiki sai magana ƙwallo. Ƙaramin falon na fito na zauna in ga ta inda Dukku zai fito. Amma har aka yi la'asar na je ne sallah na dawo ban ji Dukku ya fito ba. Gajiya ne na koma ɗaki na ci gaba da zaman jiran tsammani.
Yau ko abincin dare ban ci ba, ina yin sallar isha'i ne kwanciya ta. Jiya ban ga Dukku ba, yau ma ban gan shi ba, haka nan na haƙura na kwanta. Amma ba haka na so ba, na so mu haɗu ko so ɗaya. To ko bai so na zo masa gida ba ne, shi yasa ke ta ɓoyewa. Kila yayi haka ne idan na gaji da zama in kama gabana. Ban dai yi bacci ba, ina kwance ina ta tunanin duniya har 11 da minti 5 na dare. A hankali gidan ya fara ragewa, har yanzu ban yi bacci ba. Wurin misalin 11 da minti 49 na dare, gidan ya shiru gaba ɗaya. Yau gaskiya sun tashi da wuri, don wani lokacin suna kaiwa har ƙarfe 1:30 na dare suna hira. Duk masu fita daga gidan akan idona suke fita, amma har yanzu babu Dukku a cikinsu. Kuma har aka yi zaman nan aka tashi ban ji an kira sunan shi ko sau ɗaya ba, kuma ban ji maganar shi ba. Sai da gidan ya zama babu kowa sannan na haƙura na yi bacci. Wasu wasu har na yi kwana 3 gidan ban ga Dukku ba, kuma mai gadi ya tabbatar min da yana nan ya dawo. Na duba ɗakin shi ban gan shi ba, kuma yanzu idan na kira wayar shi tana shiga amma baya ɗauka. Haka nan na ji duk na takura gaba ɗaya na kama kaina. Sai ma na daina cin abincinsu kwata-kwata. Sai dai in tura a siyo min abincin da nake son na ci na kayan lashe-lashe da duk wani abin kwaɗayi da zuciyata take sha'awar ci ko sha da kuɗin da baban Hafsa ya bani. Ranke daɗe, yau kwanan ki 2 da dawowa amma har yanzu shiru nake ji. Gyara zama Jidda ta yi tare da cewa, wai ni ta ma zan samu shi ne? Kwantar da murya Al'amin ya cewa, haɓa ranke daɗe. Duk wayewarki da gogewarki kice baki san yadda zaki ki samu ba? To ta aka yi kika kwanta da shi? Jidda ta ce kwanciya daban, maganar samun abin da boka yake magana daban. Ya bani ya karamar kwalba ya ce a ciki zan matsu. Ta ya zan fara tara kwalban nan da matsu bayan kuma yana kallo na? Al'amin ya ce ranke daɗe, idan kin kwanta da shi bayan kun gama abin da kuka yi, sai ki kamar irin kina masa wasa naku na ma'aurata, sai ki lallaba ki dabara ko a hannunki ki samu. Dama kin ajiye kwalbaki a toilet. Kina matsowa sai ki tafi toilet kamar zaki wanke hannunki. Kina shiga sai ki zuba a kwalbar. Ki mai da hankali, kin ga abin kullun gaba yake yi. Kuma an je kamo yarinyar nan ta gudu, yanzu babu wanda ya san inda take. Jidda ta ce gaskiya wannan shawara taka ta yi, to insha Allah zan yi. Al'amin ya ce da dai kin taimaki rayuwarki. Haka ya ta ɗora Jidda yana kai ta yana baro ta. Da maraice bayan na gama abin da nake yi na fice daga gida. Kasuwa na fara zuwa na siyi niƙaf kamar yadda baban Hafsa ya ce. Ban sayi hijabi ko ɗaya ba saboda ina da hijabai sun kai 10 a gidan Dukku. Ina sayan niƙaf ɗin na lulluɓe fuskata na haye Napep. Ban zarce ko ina ba sai majalisar su baban Hafsa. Mai Napep na sallama ya tafi, ni kuma na isa wurin tare da sallama. Gaba ɗaya suka amsa sallamar yayin da baban Hafsa ya taso fuskar shi ɗauke da yanayin kishi. Yana cewa sai ki kama ki zo nan kuma baki faɗa min ba. Wurin motar shi ne fa ya ɗauko leda, yana cewa da Allah kar ki sake zuwa nan kin ji ko? Nace to. Yau ga kayan makarantar ki nan da littafan ki komai akwai a ciki. Nace nagode daɗi. Shi kuma ya ce min idan Allah ya kai mu gobe zan zo makarantar taku. Nace Allah ya kai mu lafiya. Ya amsa da amin. Da kanshi ya tsaida min Napep ya biya kuɗin. Sai da na samu abin da zan ci da daddare da wanda zan yi kalaci da safe idan Allah ya kai mu sannan na wuce gida. Yau ma gidan ɗinke yake da mutane babu masaka tsinke. Ko da na tunkari falon dole ta sa na dawo saboda babu hanyar da zan bi in wuce. Gaba ɗaya falon ya gauraye da kamshin turare iri-iri har ba ka gane na wani. Kowa dai ɗan gaye ne babu sakare kuma babu ƙazami dan duk ƴaƴan attajirai ne. Kowa dai yana ji da kanshi dan babu wanda yake so a fi shi. Bayan gidan na zagaya wurin masallacin da ke cikin gidan. A ƙofar masallacin na samu wuri na zauna sannan na fara duba kayan da na zo da su. Har da waya a ciki da layin waya. Ila daɗi yana tunanin ban da waya shi yasa ya haɗo min da ita. Karamar waya ce Nokia ko kali ba ta da ita sai caja. Murmushi ne tare da mai da wayar na fiddo abinci na cigaba da ci saboda yunwa nake ji. Ban daɗe da gama cin abincin ba suka fara fitowa don yin sallar magariba. Don haka na tashi na zagaya ta ɗaya hanyar don gaba ɗaya a wurin ƙofar masallacin suke alwala. Lokacin da na zagayo gaba ɗaya babu kowa a wurin sai Dukku kaɗai da ke alwala a ƙofar falon. Gaishe shi ne tare da yi mishi sanda zuwa. Kallo na yi amma bai yi magana ba. Sake gaishe shi ne ya ƙara basarwa. Raba shi ne zan wuce ciki a daidai lokacin da ya gama alwala. Ya ciko bakin shi da ruwa kamar da ya niyyar watsa mu sai kuma ya zubar a gefe. Yana warware hannun rigar shi da ya naɗe. Ya ce ina kika je tun ɗazu? A dabirce na ce ina can, na nuna mishi baya da hannuna. Kina ta can ko? Yayi magana tare da jinjina kanshi ya ce yayi kyau. Daga haka bai sake magana ba, ni ma na shige ciki. Ina shiga ɗaki na ajiye kayan da na zo da su na yi alwala na yi sallah. Ina gama sallah na fara haɗa littattafai na a cikin jakan makaranta. Wani irin farin ciki nake ji na ga Dukku kuma na ji daɗi da na gan shi. Kullum ni dai ƙara burge ni yake yi. Addu'a ta ɗaya Allah sa idan ya gama sallah ya zo. Ni kuma in ce masa me yasa baka ɗauka wayata idan na kira ka? Zuciyata ta ce kar ki sake ki tambaye shi raina ki zai yi. A bayyane nace koya ne gaskiya ya kamata na san meye dalilin da yasa baya ɗaukar wayata. Zuciyata ta sake gargaɗi na a karo na biyu cewa ki kama kanki. Shi namiji ma ya riƙe ajin shi sai ke banza zaki damu da shi. Murmushi ne a bayyane nace ina wani magana aji kuma bayan ina zaune a gidan shi. Anya akwai wanda ya taɓa shiga rayuwa irin tawa? Ni dai ko a labari ko a littafi ban taɓa jin wanda ya ba haguwar rayuwa mai tattare da ƙalubale kamar tawa ba. Babana ya rasu, gidana kuma da na siya ƴan uwa sun siyar da shi. Ƙanin babana kuma ya ce min zamana a tare da shi babban riski ne. Yayin babana kuma ba su ma san mu ba. Mamana ta guje ni ta tafi ta bani ina ta garar rayuwa. Mene mu duniya ta juya min baya haka da ƙuruciyata? Dole in cire wani girman kai in bi duk in zauna lafiya. Idan ba haka ba shi ma in ya juya min baya ban sanya rayuwata za ta koma ba. Ga mahaifiyar shi ta ɗana wa rayuwata tarko. Idan ku hanne kuskuren bari ta kama ni kashi na ya bushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka, Ubangiji ka yafe min, ka yaye min kunci da damuwa don alfarmar sayyidus sadati. Ka tausaya min ka karkato da hankalin mahaifiyata gare ni ka ji kaina ba dan halina ba. Inda kina wace duniya haka kika manta da ni?
Ni ko duk halin da na shiga bana mantawa da ke har abadan duniya. Kuma ina son ki. Allah ya dafa miki ya ji kanki a duk inda ke a faɗin duniyar nan, kuma ya huci zuciyarki. Allah ka ji kan babana ka sa ya huta. Karfe 7:19 na safe a cikin makaranta ta yi min. Ina cikin ayarin ɗalibai har a wurin taron assembly. Ko a wurin taron komai da Turanci ake faɗa. Kuma abin da na fahimta, kowa idan zai magana da ɗan uwan shi baya yi da yaren Hausa, sai dai da harshen Bature. Bayan an gama, kowane ɗalibi ya yi ajin shi, ni ma nawa ajin JSS 1B shine ajina. Duk 'yan ajin na fi su girma, kuma sai dariya suke min suna kallo na. Wuri na samu na zauna ina tunanin idan har na bar yaran nan suka shiga gabana a karatu, raini za su min ba na wasa ba. Idan har na bar wani ɗalibi na ɗaya a ajin nan ba ni ba, na ji kunya. Don haka na tattaro hankalina da nutsuwata na fara ɗaukar karatu yadda ya kamata, domin malamai sun fara shigowa. Babu laifi ina fahimta don ina da ilimin addini sosai, shi yasa nake ganin karatun boko ba zai wani bani wahala ba. Lokacin da aka fita break ban je ko ina ba, ina cikin aji ina ta naci. Bayan an dawo malamai suka ci gaba da shigowa har aka tashi daga makaranta. Bayan an tashi sai da na yi azahar tare da addu'a Ubangiji ya dafa min, sannan na shiga ajin koyon darasi na musamman. Sai da la'asar muka tashi, muna tashi sai da na yi la'asar na ban makarantar, kuma daɗi bai zo ba. Daga makarantar boko tsohuwar islamiyya mu na nufa. Na siyi fam na shiga ajin hadda, kuma ni na cike abuna da kaina da Larabci. Daga islamiyya na wuce kasuwa na ɗinka hijabi da wando na islamiyya, sai gab da magariba na isa gida. Yau duk taron su bai hana ni wucewa ba, tunda na shigo kowa ya bi ni da kallo har na shige. Ina shiga wanka ne tare da ɗauro alwala na saka kayana. Komai ban shafa ba ne sallar magariba dan an kira sallah. Ina gama sallah wayar da daɗi bani ta fara ƙara. Tashi ne na ɗauko ta inda na ajiye ta. Bayan na ɗauka muka gaisa, ya ce miki yi haƙuri dan Allah, yau baki ne a ofis. Amma ina son ganin ki yanzu, ina zan same ki ne? Na ce sai dai kai ka faɗa min inda zan same ka. Inda zan same shi ya faɗa min, na ce to ga nan zuwa, ya ce sai kin zo. Daga saman abin sallah da na miƙe wayata kawai na ɗauka wanda zan yi recording idan an taɓo labarin da ya shafi babana. Haka na sake ratsuwa na fito, ina fitowa duk ya ce ina kuma zaki? Na ce yanzu nan zan dawo, ina faɗin haka ne gaba. Ya ce ke kake sake fita daga gidan nan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ban ma saurare shi ba na fice abuna. Ina fitowa daga falon na samu wuri na ɓuya dan na san dole sai ya biyo bayana. Ina ɓuya ko sai gashi ya fito yana kira na. Amma abin mamaki ya fita waje ko sahu na bai gani ba, na ɓace kamar walƙiya. Mai gadi ya tambaya ta wace hanya amma ta bi. Ya ce mai gida ban ga fitar ta ba. Duk ya ce ba ga fitar ta ba. Ya ce eh. Ta fita gaban ka ta wuce ka ce min ba ganta ba dan ka ɗauki ni sakare? Cikin girmamawa ya ce wallahi mai gida ban ganta ba. Kallon shi duk ya ce amma ai duk wanda zai shiga ko fita a gaban idon ka yake. Kusa da shi ya matsa ya ce wace hanya ta bi? Mai gadi ya ce mai gida wallahi bata fita ba. Duk ya ce to rufe ƙofar. Kakka sake ka ba wani ya sake shigowa kuma kakka sake ka ba wani ya sake fita. Ya ce to. Daga ƙofar falon ya koma ya tsaya, bayan wani lokaci kuma ya taho da sauri ya tunkara hanyar fita daga gidan. Bayan ya je ya sake komawa ƙofar falon ya tsaya. Magana ya ma mai gadi cewa lokacin da na fito ƙofa buɗe take ko a rufe? Mai gadi ya ce a buɗe. Duk ya ce buɗe min ƙofa. Buɗewa yayi, duk ya sake tahowa. Sai da ya zo fita ya ce tabbas bata fita ba, tana cikin gidan nan. Don ko da gudu ta fita fitowa ta yi isan hango ta koya ne. Zan ga ta inda zaki bi ki fita yarinya. Yana faɗin haka ya koma motar shi ya zauna. Dariya ne a raina tare da cewa mu zuba wallahi babu wanda ya isa yana ni fita a daren nan sai na fita. Har aka kira sallar isha'i ina tsugune a cikin fulawoyi, duk yana cikin mota. Gaba ɗaya suka fito suka zagaye hanyar masallaci. Duk ya ce mai gadi kar ka sake ka ba wani ya shigo kuma kar wanda ya fita, bari mu yi sallah. Dariya ne nace aiko na fita na gama, kuma tunda haka ban motar ka a buɗe da ita zan je. Yana zagayawa na fito na shige motar shi. A tunanin mai gadi duk ne ya buɗe min gate na fice da gudu. Sakarai ya manta duk ya ce mishi zai yi sallah. Ina fita na kira daɗi na ce masa har yanzu kana wurin ne? Ya ce min ya bar wurin da ya ji shiru kuma ya kira wayata a kashe. Na ce to yanzu kana ina? Ya ce ina nan asibiti. Na ce lafiya a asibiti? Ya ce hajiyar mu ce ba ta jin daɗi. Na ce wani asibiti ne? Ya ce min FMC. Na ce wani ɗaki? Ya ce min zuwa zaki? Na gane wayan shi idan zan zo ba zai faɗa min ba. Don haka na ce ai ni tsoron asibiti ma nake, Allah ya bata lafiya. Dama ko na zo sauƙi zan nema mata, daga nan ma na yi mata addu'a Allah ya bata lafiya. Ya ce amin. Cikin nuna damuwa da tausayin mata na ce amma dan Allah da kun sake mata asibiti. Ya ce ai a nan likitan ta yake. Na ce to daɗi ai kuma da ɗakin sarakai kuka kai ta, tunda Allah ya sa kana da iko. Ya ce ai a nan take. Na ce to Allah ya sauke. Ya ce amin. Sallama muka yi da shi na dawo gida. Ina dawowa ne hon ya leƙo ya ga duku ya buɗe na shige. A inda ya ajiye motar na ajiye na shige ciki da sauri. Ina shiga na ce FMC ɗakin sarakuna, ga nan zuwa gare ki muguwar tsohuwa. Hayaniyar duka na jiyo yana cewa waye ya fita kuma waye ya shigo. Ina alwala na ji ka buɗe ƙofa, yanzu nan ina fitowa na ji ka sake buɗewa. Mai gadi ya ce mai gida ai kai ne ka fita. Duk ya ce na fita na je gidan wa? Mai gadi ya ce na rantse da Allah kai ne ka fita. Duk ya ce idan ka sake cewa ni ne na fita sai na mare ka wallahi. Mahaukaci ka ɗauke ni ko komi? Shiru yana nunawa da hannun shi, wallahi Allah kai ne. Duk ya ce aiko ubanka zaka ci. Abokan shi suka ba shi haƙuri tare da cewa ya canja mai gadi kawai. Mai gadi yana jin za a canja shi ya fara wallahi wallahi. Duk ya ce idan baka yi min shiru ba sai na harbin maka baki da kafata. Duk ina jin hayaniyarsa na koma ne kwanciya ta na ɗora kafa ɗaya saman ɗaya ina ɗigawa baki na fara ina lashewa. Motar shi ya koma ya yi ‘yan dube-dube sannan ya rufe ta bai ciro makullin bai yiwo ɗaki na. Kwance ya same ni ina ta ɗiga fara a bakina, hankali na kwance kuma ko inda ke ban kalla ba, na kaddara ma babu shi kawai a wurin. Amma ta ina kika je? Ban kalle shi ba ne ce na je saman katifa ta ne, kuma.
Kuma gashi ka gani kwance ina shan fura, ko zaka sha ne? Ba na son sakarci, ina kika je? Tashi ne zaune nace, to ko ni ma mai gadin zaka mai da ni ne? Rufe idan shi ya ce, ina kika je nace. Shiru ne na koma na kwanta na ci gaba da shan furata. Har yanzu idan shi a rufe yake, ya maimaita, ina kika je? Ni na ce maka babu inda naje, sai tambaya ta kake ina naje. Idan na je wani wuri zaka same ni ina kwance wai? Shigo ya cikin ɗakin ya shaƙo ni ya ɗaga ni tsaye, ya ce zaki faɗa min inda kika je ko sai na buga kanki da bango. A tsorace nace babu inda naje, tunda kace min ka in fita na dawo nan. Na faɗa mishi duk yanda suke da mai gadi lokacin da zai tafi sallah. Nace idan bana nan ta ya zan san haka? Na ji kina nan, amma da na tafi sallah sai kika fita da motata. Nace wai na fita na je ina? Murmushi ya tare da suka mun wuya daga shakar da ya min. Yace Allah ya sauke miki ganin bacin raina. Wallahi ina tausaya miki, amma da yau sai kin san kin min gardama. Fita ya daga ɗakin yana magana ƙasa ƙasa. A jiya zuciya na sauke, daga tsaye na ida shanye furata na yi alwala ne sallar isha'i. Ina gamawa ne kwanciyata, dan yanzu bana daɗewa ban yi bacci ba saboda makaranta, dan ban da lokacin baccin safe ko na rana. Yau da kanshi ya kai ni makaranta, kuma bai tambaye ni wanda ya sa ni makarantar ba, haka kuma bai tambaye ni dalilin da ya sa na koma makaranta ba. Kawai dai tun da safe ya zo, da na fito zan tafi ya ce mu je in sauke ki. Kuma da ya sauke ni ya ce zai dawo ya ɗauke ni. Na ce masa idan na gama zan kira ka saboda muna yin lesson. Banza ya yi tafiyarsa bai ce min komai ba. Cap, lallai, ni za ka saka wa rayuwata ido? Idan ka san wata baka san wata ba Malam Dukku. Wallahi sai na je asibiti na ga kishiyar kakata. Yau ma 'yan ajinmu dariya suke min, har da wanda ba mu aji ɗaya da su an gayyato su, su zo su ga katuwa a JS1. Ni ma dariya abin ya bani, dan haka ba su bani haushi ba. Ana tashi daga makaranta na fice. Sai da na je FMC ne waya da daɗi, na ce masa ya mai jiki, ya ce da sauƙi. Na ce kana asibitin ko kana office? Ya ce idan ina asibitin me? Na ce wai da ka haɗa da ita mata sannu da jiki, jiya da tunaninta na kwana. Ko da ne sallar dare sai da ne mata addu'a. Murmushi ya tare da godiya, sannan ya ce min yana office. Na ce Allah ya sauke ya bata lafiya, ya ce amin ya gode, muka yi sallama da shi. Bayan mun gama waya da daɗi na ce mai Nafif ɗin mu je. Da tambaya na gano ɗakin da take, a natsu na shiga da sallama. Suka amsa min cikin sakin fuska tare da min sannu da zuwa. Wuri na samu na tsugunna na gaishe su cike da ladabi tare da tambayar su ya mai jiki. Suka ce min da sauƙi, na ce Allah ya bata lafiya ya sa kafara ne. Suka amsa da amin. Wurin tsohuwar na matsa ne mata sannu ta amsa da yawwa. Na ce ni kawa Hafsa ce. Ta ce Allah sarki, ai ko yanzu ta tafi ita da ƙawayenta. Na ce Allah sarki. 5,000 na bata cikin kuɗin da ɗanta ya bani. Na ce a yi haƙuri daga makaranta nake. Godiya suka yi tare da tambaya ta idan Hafsa ta zuwa za a ce mata. Na ce a ce mata uwar ɗakin su ce. Suka ce da an ce haka shikenan? Na ce eh, kuma ai zan sake dawowa. Suka ce Allah ya yarda. Godiya suka yi sosai, ni kuma na fito abuna. Kai tsaye makaranta na koma, sai da ni sallah na shiga aji, kuma malam ya mun faɗa kan na saki na sake makara. Na ce insha Allah. A asibiti ko abin da yasa na ce su faɗa wa Hafsa uwar ɗakin su ce, dan kada a faɗa daɗi yana nan, idan ya ji Sultana kila hankalin shi zai kai kaina. To dukkan su babu wanda ya san na san kowa a cikin su. Dadi na san shi ya san ni, Hafsa ta san ni na san ta, amma gaba ɗayan su babu wanda ya san ina tare da wani a cikin su. Hafsa ta san ni ɗaya Binna ce, amma bata san ina da zumunci da ita ba. Dadi kuma bai san ni ba, bai kuma san daga ina na fito ba. Ya san Binna amma bai san ni ɗiyar shi bace ba. Su kuma asibiti ba su san kowa ce ni ba, ni kaɗai na san su ɗin su waye. Yau ma sai magariba na komo gida saboda na je Islamiyya. Kuma duk yayi masifa sosai, ya ce har makarantar boko ba zan sake zuwa ba. Duk abin da nake idan ban sani ba motsi na ɗaya a waje wallahi saman tafin hannun shi yake. Kuma ya faɗa min na je asibiti saboda kin ɗauke ni ban san abin da nake yi ba. Ni zaki gaya min idan kin gama zaki kira ni? Wallahi kallon ki kawai nake yi. Amma ki sani ko da gida kika yi magana na san kafar da ke miki dingishi. Na fi ki hankali, na fi ki wayo, na fi ki sanin rayuwa. Shekaru na da naki ba ɗaya ba, gogewa ta da taki ba iri ɗaya ba. Duk wani wayo da yake tunanin kina da shi a wurina zero ne. Mu zuba da ni da ke tunda ki raina ni zan yi maganin rashin kunya. Na ce ka yi haƙuri don Allah, kuma dama ai ka san zan faɗa maka. Kuma sai da na faɗa wa mai gadi cewa na bi ƙawata zan je in dubo kakarta ko da yayana ya zo. Ki rufe min baki, ke ɗaya kika shiga Napep, sannan kuma kika fito daga cikin makaranta kina waige-waige. Yaushe kika yi magana da mai gadi? Ba mai gadi ba, malam na faɗa ma. To malam kika faɗawa? Ko ma dai waye na soke makaranta daga yanzu. Dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Na gama magana, yana faɗin haka ya wuce ɗakin shi. Bin shi ne na cigaba da magiya ina ba shi haƙuri. Banza da ni ya wuce toilet yana alwala. Sai da ya fito na ce dan Allah ka yi haƙuri yayi Dukku. Murmushi yana mai da agogon shi ce da kin ci yayi cuta ta zaki. Ya karasa magana yana kallo na. Ni ma murmushi ne ina kallon shi cike da soyayya. Shi ma cike da tsantsan ƙauna yake kallo na. Kowa ya kasa daina kallon kowa. Dafa kujera ya ce, "An mata, a haka baki suna ko?" Dan turo baki ne ban yi magana ba. Ya ce, Irin wannan kallo haka idan kuma kika fara suna wani iri zaki min kenan?" Kunya na ji dan haka na juya na fice da sauri daga ɗakin. Murmushi ya tare da cewa, Allah ka kama min zuciyar yarinyar nan ka sa mata tsantsar sona da tausayin rayuwata. Ubangiji ka ƙara min haƙuri akan duk abin da za ta min. Ka wadata ni da tausayinta, ka bani ikon riƙe ta da gaskiya. Ka kauda sharrin shi ɗan tsakanina da ita da ma duk wani namijin da ke zuwa gidan nan har ta gama zamanta a gidan nan. Ya Ubangiji ka ɗauke idan duk wani namiji a kanta. Ka janye mata tunanin kowane irin namiji sai ni. Ina shiga ɗaki saman katifa na faɗa tare da rufe idanuwa na kwantar da fuskata a saman bargo. Daɗi kawai nake ji duk yayi min murmushi. Kuma na san wasa yake ba zai hana ni zuwa makaranta ba, ya ɗan latsa ni ne. Wallahi duk ɗan gaye ne mai kyau na burgewa.
Yana yin magana cikin salo mai ɗaukar hankali. Ihu ne tare da murginawa na ce, "Ina son ka mutumina, ina son ka, ina son ka, ina son ka." Juyawa ne na kwanta da gingine, fuskata tana kallon sama. Na rungume hannaye na a ƙirji, na lumshe idanuwa na cikin yanayi na jin daɗi. Na ce, "Kuma wallahi ba zan sake tafiya na barka ba, don ina shan wahala idan bana tare da kai." Jidda tsaye a gaban Al'amin duk ta fita hayyacinta. Ni wallahi na kasa. Al'amin ya ce, "Haba ranke daɗe, kamar dai ba wayayyiya ba. Saboda rashin wayo ai ko kawai ba kya faɗa mata yadda yake kwanciya da miji ba, ballantana yaron mijinki." Jidda ta ce, "Ai idan ya kwanta da ni baya sauka daga jikina sai bayan minti 15." Al'amin ya ce, "Ba sai ki sauke shi da dabara ba?" Jidda ta ce, "Wallahi baya sauka." Tsaki Al'amin ya ce, "Haba Anti Jidda, kar ki bari ki wasa da wannan damar, ki sake jarabawa a karo na ƙarshe mu gani." Jidda ta ce, "To sai dai idan ya dawo, ya tafi Abuja." Al'amin ya ce, "Allah ya sa ya dawo lafiya." Ta amsa da amin.